وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الحمد لله. يومنا safiya na Talata, 12 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, shekara na 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan takwas, shekara na 2026 miladiya. Alhamdulillah, wannan lokaci ne da muke haɗuwa a wannan majalisi domin gudanar da darasi cikin littafin Fafirru ilallah da kuma littafin Bulughul Maram. Wannan shine darasinmu na 10 a cikin littafin Fafirru ilallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ya lulluɓe mu da rahamansa. Ya Allah, ka ba mu aminci a duk inda muka kasance, ka sanya Najeriya ta zamo ƙasa mai aminci da amana. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh zalimin. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. To bacin addu'o'i da malam ya kawo na Alƙur'ani, malam ya kawo wasu addu'o'i inda kusan dukkaninsu sun zo a sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'i ne masu tsada, masu daraja. Daga cikin malam ya kawo Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Allah, lallai muna roƙonka shiriya da jin tsoronka da kuma kamewa da wadata. Daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na ce Allahumma inni as'aluka al-huda. Ya Allah, lallai ni ina roƙonka shiriya. Domin dukkanin bayi batattu ne, sai wanda Allah ya shiryatar. Da haka bayi gaba ɗaya su nemi shiriya wurin Allah, shiriya ta kowane fuska, ta kowane fuska na hanyoyin shiriya. To mu nemi shiriya daga gurin Allah, Allah ya shiryatar da mu. Wattuqa da kuma taqwa, jin tsoron Allah, wanda shine jigo da jagora na dukkanin al'amura, tsoron Allah. Allah ya yi alkawarin sanya mafita da kawo ɗauki da nasara ga duk mai jin tsoronsa. Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya alkawarin sanya mafita da sauƙin al'amari ga masu taqwa. Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ya alkawarin kankare zunubai da girmama lada ga masu taqwa. Allah ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Annabi na ce, Allah, ina roƙonka shiriya da taqwa da kuma al'afaf, kamewa. Mutum ya zama yana da kamewa, mutum halal ta zamo tana isansa kuma tana ƙosar da shi. Mace zai yana da kamewa daga sabon Allah, kamewa daga duk wasu ababe da Allah ya hana, kamewa daga duk wani abu da zai zub da mutuncinsa, ya lalata mutuncinsa ta shi. Walghina, da kuma wadata, ta zama da wadatuwa na zuci, ta zama da wadatuwa da abin da Allah ya wadata shi da shi, ya azurta shi da shi. Malam ya kawo irin su Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi. Ita ma nan ta zo a sunna ko? Ya Allah, lallai muna roƙonka daga alkhairi gaba ɗaya, ajilihi, na gaggawansa, ko wanda za a same shi nan kusa-kusa, ko wanda za a same shi a duniya gaba ɗaya, duniyan nan sunanta ajila, ko wa ajili, da kuma na jinkiri, na lahira kenan. Annabi sallallahu alaihi roƙon Allah na ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Ya Allah, lallai muna roƙonka daga alkhairi gaba ɗayansa. Kun ga wannan addu'a ce shakundum ko? Akwai addu'o'i da suka game irin waɗannan. Allah, muna roƙonka daga alkhairi gaba ɗaya, duk wani alkhairi ya shiga. Kuma dama alkhairi ya kasu gida biyu, imma na kusa-kusa, na gaggawa, wa imma na nan gaba, imma na duniya wa imma na lahira. Ko? To duk irin wayannan addu'o'in ba a sakaci da su. Addu'a mai girman ma'ana wacce ta zo daga annabi ba a sakaci ta, sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka daga alkhairai gaba ɗayansu, ajilihi wa ajilihi, na gaggawansa da kuma na jinkirinsa, ma'ana na duniya da na lahira. Ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wanda muka sani da wanda ma bamu sani ba. Kuma dan adam ilimin shi takaitacce ne, bayan da za a yi san gaba ɗaya alkhairi. So da ma rashin sanin ɗan adam zai iya ɗaukan wani abu alkhairi ne amma ba alkhairi ba. Sannan wa na'udhu bika min ash-sharri kulli, muna neman tsarin ka Allah daga sharri gaba ɗaya, ajilihi wa ajilihi, na gaggawansa na sharrinsa, wanda muka sani da wanda bamu sani. Malam ya kawo irin su Allahumma inna nas'aluka min alkhairi ko ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam. Ita ma nan ta zo daga wasu daga cikin sahabban annabi. Ita ma addu'a ce tabbatatta, wata da kyau mutum ya rinka yin ta. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi ko ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka min alkhair, lallai muna roƙonka daga alkhairi ko ma sa'alaka minhu abduka, alkhairin da bawanka ya roƙe ka, wa nabiyyuka, kuma annabinka. Kun ga sallallahu annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana Allah, muna roƙonka daga duk wani alkhairin da bawanka kuma annabinka ya roƙe ka. Wani ta ma ta da girma, mutum yana roƙon Allah duk wani alkhairin da annabi ya roƙa. Yaya? Duk wani alkhairi da annabi ya roƙa, to kai kana roƙon Allah shi. Shine Allahumma inni as'aluka min alkhairi ko min khairi ba tare da alba, ma sa'alaka minhu abduka wa nabi. Ya Allah, ina roƙonka daga alkhairin da bawanka kuma annabinka ya roƙe ka. Wa na'udhu bika min sharri ma 'ada bihi abduka wa nabiyyuka. Kuma muna neman tsarinka daga sharrin da annabinka kuma bawanka ya nemi tsarinka daga gare shi. Duk wani sharri da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarinka daga gare shi, ya Allah, kuma muna neman tsarinka daga wannan abu. Daga shi Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Ita ma ta tabbata a sunna. Annabi yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka aljanna. Ya Allah, lallai ina roƙonka aljanna. Amma saboda addu'a ce ta gaba ɗaya ko, sai mu ce Allahumma inna, Allahumma Inna, ya Allah, lallai mu muna roƙonka, an gane, muna roƙonka aljannata, aljanna. Allahu akbar. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka rabautattu. Allah, ka sanya mu cikin bayinka ta samu aljanna. Allah, ka shigar da mu aljanna ba tare da rigayar azaba ba. Zunubanmu na da yawa, ayyukanmu na alkhairi ba su da yawa, amma sai dai rahamanka Allah ta yalwaci dukkan komai. Ka halicce mu ba don kana da buƙatar mu ba, ka wadata ta kowane fuska. Ya Allah, ka ɗauke fushinka a kanmu. Ya Allah, ka saukar da rahamanka a gare mu, ka sanya shiriya a zukatanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu wanda muka bayyana da wanda muka asirta, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka yi ta hanyar kuskure da wanda muka yi ta hanyar ganganci. Ya Allah, ka yafe mana. Ya Allah, ka gafarta mana ya Rab. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Ya Allah, lallai muna roƙonka aljanna wa ma qarraba ilaiha, abin da yake kusantarwa zuwa ga aljanna, min qawlin aw amal, na magana ko aiki. Allah, muna roƙonka aljanna da duk wani abu da zai kusantar da mu zuwa ga samun aljanna, na magana ko na aiki. Wa na'udhu bika minan nar. Allah, muna neman tsarinka daga wuta. Wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, da abin da yake kusantarwa zuwa ga wuta na magana ko na aiki. Wa nas'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu lana khaira. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya duk wani abu da ka hukuntar a kanmu ya zamo alkhairi. Amin, amin, amin. Daga nan malam ya kulle da yi wa annabi salati. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah muke roƙo ya daɗa salati ga annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa, kuma ya daɗa aminci a gare su. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah mahalicci mai renon talikai. To nan dama muka tsaya. Za mu tashi faɗin malam cewa qala Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Suratul Isra aya ta 44. Allah ya ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'a. Allah ya ce sammai guda bakwai suna yi masa tasbihi. Allahu akbar. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'a. Sammai guda bakwai suna yi wa Allah tasbihi. Wal ardu da ƙasa su ma suna yi wa Allah tasbih. Daga cikin wannan ayan da kwai tabbatar da tasbi'i ga sammai da ƙasai. Samman nan guda bakwai gaba ɗaya suna ma Allah tasbih. Shi gangan jikin sama yana amshi, yana yi wa Allah tasbih. Hakan nan ƙasa, ƙasai su ma suna yi wa Allah tasbih. Allah ce wa man fihin, da abin da ke cikinsu. Mana komai yana ma Allah tasbih. Kamar yadda Allah ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa yana yi wa Allah ya tasbih. Yusabbihu lillahi ko? Allahu akbar. Allah Allah ne.
Allah ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, sammai bakwai suna yi wa Allah tasbihi, wal ardu da ƙasai. Ko ita ma ƙasa ya tabbata a sunna guda bakwai, amma a Ƙur'ani za mu ga lafazin ƙasa yana zuwa da ifradi. Ma ya tabbata a sunna ƙasa ita ma guda bakwai. Da haka sammai da ƙasai duka suna yi wa Allah tasbih. Wa man fihin, da abin da ke cikinsu na mala'iku gaba ɗaya suna yi wa Allah tasbih. Dukkan mala'iku na halittu, mutane, duwatsu, dabbobi, bishiyoyi, duka suna yi wa Allah tasbihi. Kiyashi, sauro, raguna, komi yana ma Allah tasbih. Allah ce tusabbihu lahu samawatu sab'a, sammai bakwai suna yi wa Allah tasbih, wal ardu da ƙasai, wa man fihin, da abin da ke cikin su. Allah ce wa in min shay'in, Allah ce ba wani abu, babu wani abu illa yusabbihu bihamdihi, face yana yin tasbihi bihamdihi tare da godiya ga Allah. Allah ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa gane tasbihinsu. Aka ba wani abu face yana yi wa Allah tasbih. Duwatsu, bishiyoyi, dabbobi, duka komi yana yi wa Allah tasbihi. Allah ce wa in min shay'in, Allah ce ba wani abu ko me shi illa yusabbihu bihamdihi, face yana yin tasbihi haɗi da godiya ga Allah, tare da godiya ga Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba ku gane tasbihinsu, ba ku fahimta. Innahu kana haliman ghafura, lalle shi Allah ya kasance halim, mai haƙuri ne, mai juriya ne, baya saurin damƙan bayinsa, baya saurin kama su, ghafura kuma mai yawan gafara ne. Malam ya ce jaa fi mukhtasar tafsir Ibn Kathir, ya zo a cikin mukhtasaru tafsir Ibn Kathir, mukhtasar na tafsir Ibn Kathir rahimahullah, Allah ya masa rahma. Ma mukhtasaruhu, abin da garerewan shi ɗin nan, ma'ana malam ya takaito magana, yayi ikhtisar din shi. A gargashin wannan ayan Ibn Kathir ya ce ai wa ma min shay'in, ba wani abu min al makhluqati, na daga halittu, illa yusabbihu bihamdillah, face yana yin tasbi'i tare da godiya ga Allah, yana yin tasbi'i, yana gode wa Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku mutane ba ku gane tasbihinsu. Ay la tafhamun, ba ku fahimta, ba ku fahimtar tasbihahum, tasbihinsu. Li'annaha bi khilafi lughatikum, domin suna yin tasbihi ne da sabanin yarenku, harshen ba irin harshen da kuke ji ba. Amma sauraye da kiyashi da raguna da akuyoyi da duwatsu da bishiyoyi da komai ma yana yi wa Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku gane tasbihinsu. Li'annaha bi khilafi lughatikum, domin suna yi ne da sabanin harshen ku da yaran ku. Wa hadha 'amun fil hayawanat, malamai ce wannan am ne, gamamme ne, fil hayawanat, a cikin duk wasu abubuwa masu rayuwa, mutane da dabbobi da sauransu, wal jamadat, da daskararrun abubuwa, duwatsu, kwanuka da sauransu, wannabata da tsirrai, duka suna yi wa Allah tasbih. Allahu akbar. Allah ce sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu suna yi wa Allah tasbihi. Allah ce ba wani abu face yana yi wa Allah tasbihi tare da gode masa, sai dai ku ba ku fahimtan Tasbihin saboda ba da yaran ku suke. Malam ce kama fi sahih al-Bukhari, kamar yadda ya zo a cikin sahih al-Bukhari, an ibn Mas'ud annahu qala, daga Abdullahi dan Mas'ud lallai ya ce kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kal. Abdullahi dan Mas'ud ya ce mun kasance muna jin tasbihin abinci alhalin ana cin abincin. Allahu akbar. Da sahabbai sun ga wannan ayan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kunna nasma'u tasbiha at-ta'am, mun kasance muna jin tasbihin abinci, abinci na tasbihi, huwa yu'kal, alhalin ana cin sa. Wa fi hadisi Abi Dharr, ya zo a hadisin Abi Dharr, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhadha fi yadi hasayat, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya riki ko ya ɗibo wasu tsakuyoyi, tsakuwa, ƙananan duwatsu, hasayat a hannunsa. Fasumi'a lahunna tasbihun, sai aka ji wa'annan tsakuwan suna yin tasbi'i ka haninin nahal, kaman sauti da kukan ƙudan zuma. Allahu akbar. Wa kaza fi yadi Abi Bakar, hakan na a hannun Abi Bakar. Abubakar shi ma ya anshi ƙasan suka yi tasbi'i a hannun shi. Wa Umar da Umar, wa Uthman da Uthman, Allah ya ƙara yarda a gare su. Da haka Allah Allah ne. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allah wadatacce ne ta kowane fuska. Allah mai rahma ne. Allah mai tausayi ne. Allah mai jin ƙai ne ga bayinsa. Allah mai cikakken iko ne, mai cikakken ƙarfi ne, buwayayye ne, ya wadata ta kowane fuska. Allahu akbar. Ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ce kunna nasma'u tasbih at-ta'am, mun kasance muna jin tasbihin abinci, wa huwa yu'kal, alhalin ana cin abinci. Wa fi hadisi Abi Dharr annabi sallallahu alaihi wasallam akhadha fi yadi hasayat, lalle annabi ya riki wasu tsakoyi a hannunsa. Fa sumi'a lahunna tasbihun, aka ji tasbi'i, wannan tsakuwan na tasbi'i, ka haninin nahal, kaman sauti ko ƙara ko mu ce kukan ƙudan zuma. Wa kaza fi yadi Abi Bakar, hakan nan wannan tsakuwan ta yi tasbi'i a hannun Abi Bakar, wa Umar da Umar, wa Uthman da Uthman, Allah ya ƙara da a gare su gaba ɗaya. Wa qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce an Anas, daga Anas Allah ya ƙara yarda a gare shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu dakhala ala qaumin, lalle annabi ya shigo wurin wasu mutane, wa hum wuqufun ala dawab, sun tsatsaya akan dabbobi, ala dawabi lahum, dabbobinsu, wa rawahil, da abin hawa. Annabi ya shigo wurin wasu mutane sai ga mutanen sun tsatsaya suna zaune akan dabbobinsu da abin hawansu. Faqala lahum, sai annabi ya ce da su, irkabuha salima, wa'innan dabbobin ku hausu salima, wahiya salima, alhalin suna kubutattu, suna masu lafiya, ba tare da kun zalunce su ba, kun wahalar da su, kun ɗaura musu abin da ba za su iya ba. Wada'uha salima, hakan nan ku bar su, ku rabu da su, ku bar su, ku sauka daga kansu, wahiya salima, alhalin suna kubutattu, suna lafiyayyu, suna cin aminci, ba tare da kun zalunce su ba, kun ɗaura musu abin da ba za su iya ba. Annabi ya ce wala tattakhizuha karasi, kada ku riki wa'innan dabbobin ku mai da su karasi, abin zama, li ahadithikum, ga labarurrukan ku. Hau kan dabbobi ku zauna ku yi ta fira, firan da bai da amfani, la'alla firan saɓan Allah ne, la'alla giba ne, la'alla kaza ne, fi turuq, akan hanyoyi, wal aswaq, da kasuwanni. Annabi ya ce farubba markubatin khairun min rakibiha, akan samu ko rubba mai yiwa markubatin, dabban da ake hawa, Khairun min rakibiha, ya zamo tafi alkhairi sama da mai hawanta. Wa aktharu dhikrallahi aw dhikran lillahi min, kuma tafi shi yawan ambatan Allah. La ilaha illallah. Daga Anas, Allah ya kare yarda a gare shi, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu dakhala ala qaum, lalle annabi ya shigo gurin wasu mutane, wa hum wuqufun ala dawabin lahum, alhalin sun tsatsaya akan dabbobinsu, wa rawa'il, da abun hawansu. Rawa'il jami'i na rahil ko rahila, abun hawa. Annabi ya shigo gurin wasu mutane gan suna tsatsaye akan dabbobinsu da abun hawansu. Faqala lahum, sai annabi ya ce da su, irkabuha wa hiya salim, irkabuha salima, ku hau waɗannan dabbobin suna kubutattu, suna lafiyayyu, suna amintattu, ba tare da kun zalunce su ba, kun ɗaura musu abin da ba su iya ba, kun wahalar da su, ku tausaya musu. Haka a cikin wannan akwai kira zuwa ga tausaya wa dabba. Dabbobi ana so mutum ya tausaya musu, mutum ya tsaya ya yi tunani, ya tuna cewa Allah mai iko ne ya yi shi, shi shine dabban, ita kuma dabban ya yi ta ita ce shi. Allah mai iko ne, kamar yadda ya sanya ɗan adam yanzu shi aka hore wa dabbobi, tana da iko kuma ya sanya shi ɗan adam shi aka dabbobi su aka hore wa ɗan adam. Allah da ikonsa da ƙaddarawansa ya yi mutum cikin mutane, ya yi dabbobi su ma cikin dabbobi. In Allah ya ga dama zai iya canja. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Haka ɗan adam kulli ya rinka tunanin wannan. Wayannan dabbobin da muke gani, Allah shine wanda ya halicce su kuma ya hore mana su, mu hau, mu sanya su aiki, mu yanka mu ci. Ɗan adam ya yi tunani kan ni'iman dabba, yanda ake yanka raguna, yanda ake yanka shanu, yanda ake yanka raƙuma. Mutum ya je kwata ya gani da sallah, mutum ya kalli ɗaruruwan raguna, bal dubanni da ake yanka raƙuma haka, shanaye haka. Mutum ya kalli kifi inda ake fito da shi kullum daga rafuka. Wannan kifayen duka bayin Allah ne, dukkanin suna yi wa Allah tasbihi, dukkanin suna ambatan Allah. Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Allah ce ba wani abu face yana tasbihi tare da godiya ga Allah, sai dai ku ba ku gane tasbihi. Amma haka mutum zai yanka ya ci, zai yanka ya amfana da wannan dabba, ya hau kai, ya sarrafa, ya gudanar, ya saida. Tannabi shi irkabuha salima, ku hau wa'idan dabbobin suna lafiyayyu, kubutattu, amintattu, ba tare da kun wahalar da su ko kun zalunce su ko kun ɗaura musu abin da ba su iya. Wada'uha salima, hakan nan ku bar su suna kubutattu, amintattu. Wala tattakhizuha karasi, kada ku riƙe su karasi a matsayin kujeru, ababen zama, li ahadithikum, ga labarurrukan kuma da dabbobi su zamo bayan su ya zamo wurin zaman ku ga labarurrukan ku, fi turki, akan hanyoyi, wal aswaq, da kasuwanni. Haka in mutum ya hau dabba ta kai shin da ta kai, sai ya sauka, sai ya sauka. Kada ya mai da bayan dabba ya zamo wurin zaman shi ga labarurrukansa akan hanya da kasuwanni. Bukata za ta iya sa mutum ya yi labari ko fira a bayan dabba, amma kada mutum ya mai da bayan ya zamo, mutum ya zamo a zuciyar shi ba tausayi, ba lura da maslahan dabba, ya ta tila mata kaya, ya ta wahalar da ita, ya ta kaza, bai ba ta lokacin hutu ba da sauransu. Annabi ya ce farubba markubatin, ko mai yiwa dabban da ake hawa, Akan samu dabban da mutum yake hawa ta zamo khairun min rakibiha, tafi alkhairi daga mai hawan. Ba ana nufin dabba tafi mutum ba ne, a'a, da kwai wa'inda dabbobi sun fi su. Allah ce ula'ika kal an'ami bal hum adall. Da ko wa'inda mummunan halin da za su koma zuwa gare shi nan gobe kiyama ya fi muni sama da na dabbobi. Duk wanda ya rasa aljanna, wallahi gwamma dabba a kansa. Duk wanda ya je wuta, wallahi ya yi asara, asaran da babu rabauta bayan ta. Gwamma dabba so ba iyaka a kan shi. Shine farubban markubatin, mai yiwa dabban da ake hawa khairun min rakibiha, tafi alkhairi sama da mai hawanta. Wa aktharu dhikran lillahi min, kuma tafi ambato ga Allah, tafi zikiri ga Allah sama da shi. Ashe kenan dabbobi na zikiri. Qala ba'd salaf, sashin magabata ya ce sarirul babi tasbihuhu. Yace sarirul bab, ƙaran ƙofa, ko ƙaran ƙofan aka buɗe aka kulle ko aka motsa ta, to wannan ƙaran shine tasbihuhu, tasbi'insa, tasbi'in ta ƙofa. Ana ƙofa tana tasbi'i, tasbi'inta shine wannan ƙaran da take ƙiƙiƙi idan aka buɗe aka kulle. Wa kharirul ma'i tasbihu, ya ce kharirul ma, ƙaran saukar ruwa da gudanar ruwa da zubar ruwa, tasbihuhu shine tasbi'insa. Da haka dai a ƙarƙashin wannan karatun mun gane komi yana yi wa Allah tasbih, ba wani abu face yana yi wa Allah tasbih, da daskararre da rayayye da mai motsi da itace, komi yana yi wa Allah tasbihi, da ƙasa da sama duka suna yi wa Allah tasbihi. To an samu wani magabaci yana cewa ƙaran ƙofa shine tasbi'inta, ƙaran zubar ruwa shine tasbi'insa. Wa qala akharun, amma wasu malamai sun ce innama yusabbihu man kana fihi ruh, abin da yake tasbi'i shine wanda yake da ruhi, yake da rai, min hayawan na dabbobi wa nabat da tsirrai. Amma dai aya ta gami, aya ta nuna ba wani abu face yana yi wa Allah tasbi'i tare da gode masa, sai dai mu ne ba mu ji, sai dai mu ne ba mu sanya yake yin ba. Wa qawluhu, faɗin Allah cewa innahu kana haliman ghafura, lalle shi Allah ya kasance halim, mai juriya, mai haƙuri, baya saurin kama bayinsa da laifi, baya saurin damƙansu duk da zunubinsu, ghafuran, mai yawan gafara ga zunubai. Ay la yu'ajilu man asahu bil uquba, Allah baya gaggawa ga wanda ya sa'a masa da uquba. Inda Allah ya so kana yi yanzu sai Allah ya kama, ai ma sha yanzu magani yanzu, amma sai Allah ya jinkirta wa bawa ko zai tuba. Bal yu'ajjiluhu, Allah yana jinkirta masa, wa yunziruhu, Allah ya saurara masa, ya dakata masa ko zai tuba. Fa in istamarra ala kufrihi, idan ya ci gaba akan kafircinsa, wa anadihi, da kangarewansa, akhadahu akhdha azizin muqtadir, sai Allah ya damke shi damƙa na buwayayye, muqtadir, mai iko. Intaha. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. To za mu dakata a nan. Abinda muka tare daga Allah ne, Allah ka ba mu lada akan sa. Wanda muka yi kuskure daga gare ni daga shidan Allah ka yafe mana. Zamu duba Bulughul Maram. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muna cikin bayani akan babin da yake magana akan janaba da hukuncin mai janaba da kuma bayani kan wankan janaba. Mun ji hadisai kamar haka. Hadisi na farko mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alma'u min alma, ma'ana yin wanka da ruwa yana kasancewa ne idan mutum ya fitar da ruwan halitta. An gane? Alma'u min alma.
Ana yin wanka da ruwa, mutum ya amfani da ruwa yayi wanka, wankan tsarki kenan, wankan janaba, yana kasancewa ne minal ma, saboda fitar ruwa, ko saboda mutum ya fitar da ruwan halitta. Ana sai in mutum ya fitar da ruwan halitta, to daga nan ne sai ya yi wanka da ruwa. To wannan hadisin yana cikin takaddun hadisi cikin Muslim da Bukhari ma, daga riwayan Abi Sa'id al-Khudri. A wani wanda annabi ya ce innamal ma'u minal ma, ana yin wanka da ruwa kawai yana kasancewa ne idan mutum ya fitar da ruwan halitta. Kamar sai dai wannan hadisin da akwai hadisin da ya shafe shi, ko akwai hadisin da ya goge hukuncinsa. An gane? Shine hadisin Abi Huraira wanda ya zo cikin sahihaini shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya kusanci iyalinsa cikakken kusanta, Annabi ce idan jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha, idan ɗayan ku ya je wa iyalinsa cikakken zuwa, wannan kinaya ne akan tarawa da iyali, aka samu cikakken kusanta, Annabi ya ce to wanka ya wajaba. Imam Muslim ya ƙara cewa ko da mutum bai yi inzali ba, ana inda aka samu cikakken kusanta kamar yadda ya zo idan massal khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl, to wanka ya wajaba ko da ba inzali ba, wanka ya wajaba akan mijin kuma ya wajaba akan matan. Haka in dai an samu cikakken kusanta to shikenan wanka ya wajaba ko da mutum bai fitar da ruwan hadisi, ruwan janaba ba. To sai hadisi na, dan haka wannan hadisin ya goge wancan. A da a farkon lamari an yi sauƙi, ko da mutum ya je wa iyalinsa in dai bai yi inzali ba, bai fitar da ruwan halitta ba, to babu wanka a kan shi. Abin da zai sa mutum ya wanka shine in ya fitar da ruwan halitta. Amma daga baya sai wannan hadisin ya goge wancan, shine in dai aka samu cikakken haɗuwa, cikakkiyar mu'amala, to wanka ya wajaba ko da mutum bai yi inzali ba. Hadisi na biyu shine hadisin Ummi Salama, ko tace lallai Ummu Sulaim matar Abi Talha, mun riga mun tuna Ummu Sulaim ko, ita ce muka karanta hadisin ta, mahaifiyar wannan yaron, mahaifiyar Anas ko. Lallai Ummu Sulaim matar Abi Talha ta ce ya Rasulullah, ana ce mata, wasu ce sunanta Mulaika, wasu ce sunanta Rumaisa, wasu ce sunanta Rumaisa da sauransu. Wannan sahabiyar babba ta zo gurin Annabi ta ce ya Rasulullah, inna Allah la yastahyi min al-haqq, lalle Allah baya jin kunya daga gaskiya. Fa hal 'ala al-mar'ati al-ghusl idha ihtalamat, shin wanka ya wajaba kan mace idan ta yi mafarki? Na in mace ta yi mafarki gata tana saduwa ko makamancin haka, shin da kwai wanka a kanta? Qala na'am, annabi ya ce eh, idza ra'at al-ma, idan ta ga ruwa. Haka wannan hadisi yana tabbatar da idan mace ta yi mafarki, ko kamar yadda namiji yake mafarki, wannan mafarkin da ake nufi ba mafarki adi ba, mafarki irin wanda ake bayani akan shi a nan. To in dai mutum ya fitar da ruwan halitta, to wanka ya wajaba akan shi. Wannan sahabiya ta tambayi Annabi ta ce ya Rasulullah, shin da akwai wanka gan mace idan ta yi mafarki? Annabi ya ce eh, amma da sharri idza ra'atil ma, idan ta ga ruwa, ana ruwa, ruwan halitta. Ya zo a hadisi Annabi ya ce laisa alaiha ghusl, babu wanka akan ta hatta tunzil kama yunzilu rajul, har sai ta fitar da ruwan halitta kamar yadda namiji yake fitar da ruwan halitta. Kun ga a cikin nan akwai tabbatar da fitar ruwan halitta ga mace kamar namiji. Kuma abin da zai sa mutum ya yi wanka idan ya yi mafarki shine idan ya fitar da ruwan halitta.
Idan da mutum zai yi mafarki bai fitar da ruwan halitta ba, wanka akan shi, sawa'un namiji ko mace. Amma in mace fitar da ruwan halitta, da kai wanka akan shi. Sannan yana nuni akan mafarki irin wannan ba abin a zarge mutum ba ne ko a tuhume shi a addininsa ko imaninsa. Har manyan mutane masu falla da daraja suna yi, daga cikin sahabbai da bayin Allah na ƙwarai. Amma sai dai wannan tsararre ne ga annabawa. Malamai sun nakalci ijma'i akan annabawa Allah ya tsare su daga irin wannan mafarkin, domin daga shiɗan ko surantawa ne. Hakan nan wasu sun ƙara da matan annabawa, su ma Allah ya tsare su daga irin wannan. Allah ya tsare su daga irin wannan. Amma sauran mutane, dan mutum ya sami irin wannan baya nuni akan raunin imaninsa ko nitsewan shi a cikin duniya da sauransu. Abu ne wanda zai iya sa mutum, mutane suna tsakankanin yawaitawa da karantawa. Wani ma bai yi gaba ɗaya, wani kuma kaɗan yake, wani kuma yana yi da yawa. Da akwai wanda duk bacci galiban sai ya nemi ruwan wanka, da akwai wacce haka. To halitta ne, kowa da irin wannan ɗinsa. Sannan za mu gane mata sukan yi tambaya su ma kan addini, kamar yadda Aisha ta ce, madalla da mata, matan Ansarawa ko matan Madina, kunyansu bai hana su sanin addininsu ba. Shikenan kunya bai hana mutum ya san addini ko. Sai hadisi na huɗu ya zo hadisin Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da macen da take gani a baccinta irin abin da namiji yake gani, ma'ana take mafarki kenan, annabi ya ce za ta yi wanka, amma da shar'i idan ta ga ruwa. Imam Muslim ya ƙara da cewa faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce wa hal yakunu hadha, shin hakan yana kasancewa? Shin mace tana mafarki kuma ta fitar da ruwan halitta? Qala na'am, annabi sai ce eh. Fa min aina yakunu shaba, to ta ina kamance yake kasance? Ma'ana wannan hadisin ya nuni akan Allah subhanahu wa ta'ala yana halitta jariri ne da ruwan namiji da ruwan mace. Wannan mas'ala ce ta likitanci mai muhimmanci. Allah ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj, ko da batali faj'alnahu sami'an basira. Allah yana halittar ɗan adam ne ba daga ruwa guda ɗaya ba, daga ruwa guda biyu ne, ruwan namiji da ruwan mace. Ta nan ne ake samun kamance. Wani lokaci ɗa ya yi kama da mahaifinsa, wani lokaci ya yi kama da mahaifiyarsa. Domin inda da ruwan namiji kadai ake Allah yake halitta ɗan adam, to da ko da yaushe zai rinka kama da miji, namiji ne da danginsa. Amma lokaci za mu ga yaro yayi kama da mahaifinsa ko dangin mahaifinsa, wani lokaci yayi kama da mahaifiyarsa ko dangin mahaifiyarsa. Ya nuni akan cewa da duka ake halitta. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yanda ake samun kamance, wani lokaci ɗa yayi kama da mahaifinsa, fa inna rajula idza ghashiya al-mar'a, idan miji ya je wa iyalinsa, fasabaqaha ma'uhu, ruwan shi ya rigaye nata, to kana shabaha ko shabahu lahu, to sai kamancin ya zamo nashi. Idan kuma ruwanta ne ya riga nashi, to sai kamancin ya zamo nata. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. To sai hadisi na shida, hadisin Aisha, wanda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu min arba, ya kasance yana yin wanka daga abu huɗu. Akwai abubuwa guda huɗu da annabi yake yin wanka daga gare su. Da farko mil janaba, janaba ko mun ji dalilin samuwanta. Janaba tana samuwa ne ta hanyar tarawa da iyali ko ta hanyar mafarki, amma su annabawa Allah ya tsare su daga mafarki. Wa yawmal jumu'a, da kuma wanka ranar jumu'a. Annabi na yin wankan jumu'a, shi ma ya tabbata a sunna. Ko mun tattauna akan hukuncinsa satin da ya wuce. Wa min hijama, haka nan annabi na yin wanka ko hijama, ƙaho. Amma annabi hadisi an so mutum in ya wanke gawa yayi wanka ko. Akwai hadisin da ya zo duk wanda ya magawa wanka yayi wanka, wanda ya ɗauke ta yi alwala.
Amma da akwai hadisan da suke nuni akan wannan wankan ba wajibi ba ne, amma ana so mutum in yayi magawa wanka yayi wanka, in ya ɗauki gawa yayi alwala. Sai hadisi na gaba a qissan Sumama, lokacin da ya musulunta, wa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yaghtasil, annabi ya umarce shi ya wanka. Mun ji bayani kan wanka ga wanda ya shiga musulunci, mun yi bayani sosai kan wannan matsalan da maganganun malamai, ina fata ba mu manta ba. To sai hadisi na gaba, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghuslu yawmil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Annabi ya ce wanka ranar Juma'a wajibi ne akan duk wanda ya balaga, duk wanda ya kai munzilin mafarki. Wannan hadisin mun yi bayani akan sa sosai da kuma maganganun malamai kan wanka na Juma'a. Annabi ce idza jaa ahadukum al-jumu'ata falyaghtasil, idan ɗayan ku zai zo Juma'a yi wanka. Sannan hadisin ƙarshe da muka tsaya akan shine hadisin Samura dan Jundub, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a yawmal jumu'ati, duk wanda ya alwala ranar Juma'a, fa biha wa ni'mat, fa biha wa ni'mat, to da sunna yayi ruku. An gane? Wasu suka ce fa biha ma'ana yayi ruku da sauƙi, wa ni'mat kuma madalla da wannan sunnan ko wannan saukin da yayi ruku da ita. Wa man igtasala, amma duk wanda yayi wanka, fal ghuslu afdal, annabi ya ce wanka shine yafi. Rawahu al-khamsa wa hassanahu at-Tirmidhi. To a nan muka dakata gaba ɗaya da karatun. Hadisin da za mu tashi a kansa shine hadisin Ali radiyallahu anhu. Daga nan hadisin gaba hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Daga nan hadisin gaba hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda yake karantar da yadda ake wankan janaba a aikace. Ina ganin za mu dakata a nan, barakallahu fikum. Wannan muraja'an da muka yi mu takaita da ita, Allah ya sanya mata albarka. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu yi ƙari insha Allah. Jazakumullahu fil janna. Barakallahu fikum wa waffaqakum wa ahsana ilaykum fid dunya wal akhirah. Jazakumullahu khairan. Wannan satin a fito da at-tajwid al-musawwar, in Allah da za mu yi shi. Zamu dakata a nan gaba ɗaya. Barakallahu fikum. Idan da akwai tambaya za a iya yi, in babu sai mu dakata. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rab, ya rab, ya rab. Amin ya rab. Jazakumullahu khairal jaza. Amin ya rabbal alamin. Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya lulluɓe mu da rahamansa, Allah ya tsare mana imaninmu. Ya Allah, ya Allah, ka tsare mana imaninmu, ka gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya ya rabbal alamin. Allah gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka bayyana da wanda muka asirta, ƙanana da manya, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu, ka nawwara kaburburansu ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Allah, ka nawwara kaburburan iyayenmu, ka gafarta musu. Wanda suke raye ka sa mu zama masu ta'a da biyayya a gare su. Ya Allah, ka gafarta mana gazawanmu da kasawanmu dangane da haƙoƙinsu. Ya rabbal alamin, haƙƙin iyayenmu a kanmu yana da girma. Barakallahu fikum. Haƙƙin iyayenmu na da girma. Ina wane mu mu iya saukewa? Sai dai kawai mu roƙi Allah ya gafarta mana gazawanmu, ya kuma tabbatar da mu akan yi musu ta'a da biyayya ya rabbal alamin. Barakallahu fikum. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu bil firdausil a'la. Amin ya rab. Amin ya rab. Amin ya rab. Ya rab, ya rab, ya rab. Amin ya rab. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rab. Amin ya rab. Amin ya rab. Amin ya rabbal alamin.